أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا. Shin baka gani ba yanda Allah Ubangiji ya buga misali, misalin imani da musulunci da kafirci da shirka misali, da misalin mumini da kuma kafiri. Ya buga wannan misali kamar itaciya ce, wato misalin kalma mai daɗin gaske, wato ita kalmar da shine la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah, ka shajaratin tayyibatin, kamar itaciya ce mai zaƙi ko kuma mai kyau, asluha thabitun, tushenta tabbace a cikin ƙasa, wa far'uha fi sama, rassansa da kuma 'ya'yanta kuma suna sama. Wato haka la ilaha illallah kalma ce shi mumini zai faɗe ta, yana ƙasa, tana sai tana tabbace a cikin zuciyarsa, sannan ayyukan da zai aikata bisa umarnin da ya zo tare da ita kuwa suna sama.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Ita itaciyar nan da aka ambata kamar itaciyar dabino, tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, duk lokacin ba da ‘ya'yanta abincinta yayi sai ta ba da ‘ya'yanta, ana ci ana amfani da su.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah kullum yana buga misalai ga mutane saboda su yi tunani, abinda ana buga musu misalin nan su yi tunaninsa su bi shi. Hakika dai wato mumini kamar itaciyar dabino, ita wannan itaciyar nakhla ɗin nan tana nan kowane lokaci tana tabbace a ƙasa, kuma lokacin ganyenta baya zuba, kuma lokacin ‘ya'yanta yayi da damina da kaka duk dai ba bambanci, tana ba da ‘ya'yanta nan ana amfani da ita. Haka mumini duk inda yake ayyukan alheri yana nan, wato imani ya tabbata zuciyarsa, ayyukan da zai yi da gaɓaɓunsa kuwa duka Allah Ubangiji yana ɗaga su sama kuma ya karɓe su, ya yarda da su, ya sa shi aljanna da su.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Kamar dai dabiniya tana ba da ‘ya'yanta ko wani lokaci kuma ita tabbace shi, haka imani ya tabbata a zuciyar mumini, kuma aiki alherinsa yana ta, wato ana ɗaukaka, ana ɗaga shi zuwa sama, mala'iku suna ɗaga shi zuwa sama, kuma za a amfanar da shi gobe a lahira.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Misalin kalma mummuna kamar itaciya ce inda ba ta da amfani, an yanke ta da ƙasa, an jefa ta a bayan ƙasa, ma laha min qarar, ba ta tabbaci. Hakanan imani ya tabbata amma kafirci bai tabbata ba. Muminai Allah ya tabbatar da su bisa wannan kalma, kafirai ko akan abin da suke kai ɗin nan ba su da wani tushe, ba su da wani tabbaci.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah Ubangiji yana tabbatar da muminai a bisa wato kalma madaidaiciya, yana tabbatar da su akan kalma madaidaiciya wadda ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yana tabbatar da su akan ta a duniya da lahira.
ويضل الله الظالمين.
Kafirai kuwa Allah Ubangiji yana batar da su daga wannan kalma wanda Allah ya tabbatar da muminai a kanta. Suna faɗinta a duniya kuma suna faɗanta lokacin da mala'iku za su tambayi mutum a kabari, haka kuma dai wato a lahira ana amfani da wannan kalma.
ويفعل الله ما يشاء.
Allah ko yana yin abin da ya so ya yarda da shi daga cikin abubuwa. Wa yudhillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah Ubangiji yana tabbatar da mu'minai bisa wannan kalma. A duniya wannan kalma ta tsirar da jininsu da rayukansu da komai da dukiyoyinsu da komai nasu, sun rayu cikin lafiya. Haka kuma a kabari wannan kalma za ta wato za ta cire su daga duk wani wahala na kabari. Gobe a lahira kuma wannan kalma za ta sa su aljanna. To Abdurrahman bin Samura yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita mana wata rana daga gidan shi, muna zaune a masallacin Madina. Sai yake inni ra'aytu al-barihata ajaban, jiya da dare na yi mafarkin mamaki mai mamaki. Ra'aytu rajulan min ummati ja'ahu malakul maut, na ga wani daga cikin al'ummata, wani mutum, mala'ikar mutuwa ya zo ya karɓi ransa. Faja'ahu birruhu bi walidayhi faradda anhu, sai ya zo masa da siffa na ban tsoro, amma biyayyansa ga iyayen shi sai ya zo wannan ladar biyayyan nan ya zama kamar shi ma mala'ika ne, ya zo ya shiga tsakanin mala'ikar mutuwa da wannan mutum wanda ya bi iyayensa ɗin nan, sai ya tare wannan mutum daga gare shi. Sai faradda anhu. Wa ra'aitu anna rajulan min ummati qad basata alaihi azabul qabr, na ga ɗaya daga cikin al'ummata an shimfiɗa masa azabar kabari, sai alwalansa ya zo ya cire shi daga wannan, ya tare wannan abun bai same shi ba. Wa ra'aitu rajulan min ummati ihtawashathu ash-shayatin, na ga wani daga cikin al'ummata kuma shaidanu sun kewaye shi, suna so su batar da shi, bata mishi aiki. Faja'ahu zikrullahi fa khallasahu minhum, sai na ga zikirin da yake wa Allah ɗin nan ya zo ya karɓe shi daga hannunsu. Wa ra'aitu rajulan min ummati qad ihtawashathu mala'ikatu al'azab, na ga ɗaya daga cikin al'ummata mala'ikun azaba sun kewaye shi, suna so su ja shi zuwa wutan jahannama. Faja'atuhu salatuhu fastanqazathu min aydihim, sai sallarsa ta zo ta karɓe shi daga hannayensu. Wa ra'aitu rajulan min ummati yalhathu atashan, na ga ɗaya daga cikin al'ummata yana ta miƙe abin da yana cire harshensa saboda tsananin ƙishirwa da yake ciki. To kullama warada haudan, duk lokacin da ya zo tafkin ruwa ya inda aka tara ruwa yana so ya sha, sai a kore shi. Faja'ahu siyamu, sai azumi ya zo masa, ya arwahu, sai ya shayar da shi, wato ya kashe kishirwansa. Wa ra'aitu rajulan min ummati wan nabiyuna qu'ud hilaqan hilaqan kullama dana li halaqatin taraduhu فجاءه اغتساله من الجنابة فأخذ بيده فأقصاه وأقعده إلى جنبه. Naga ɗaya daga cikin al'ummata annabawa dukansu kowanne wato daki-daki suna zaune da jama'arsu, duk inda ya zo wurin wani annabi sai a kore shi, sai wato wankansa na janaba ladar ya zo ya kama hannun shi ya kawo shi ya zaunar da shi kusa da ni.
Wa ra'aytu rajulan min ummati min bayni yadayhi zulma wa min khalfihi zulma wa an yaminihi zulma wa an shimalihi zulma wa min fawqihi zulma wa min tahtihi zulma wa huwa mutahayyirun fiha faja'athu hajjatuhu wa umratuhu fastakhrajahu min az-zulma. Wani kuma na ga wani daga cikin al'ummata gabansa duhu, bayansa duhu, gefensa na dama duhu, na hagu duhu, samansa duhu, ƙasan shi duhu. Sai na ga hajjinsa da umrarsa sun zo sun kama shi, sun fitar shi daga wannan wato duhun. Wato hajji da umrarsa sun sa shi cikin haske. Wa ra'aytu rajulan min ummati yukallimu almu'minina fala yukallimun. Naga wani kuma daga cikin al'ummata in yayi magana ga al'umma na ba duk mu'minai ba za su yi mishi magana ba. Faja'atuhu silatu rahimi, sada zumunci da yake yi a duniya sai ya zo ya faqalat ya ma'shar almu'minina fakallimuhu, ta ce musu ya ku mu'minai waɗanda kuna aljanna, ku yi da wannan magana, ɗan uwanku ne. Sai suka yi mishi magana. Wa ra'aytu rajulan min ummati yattaqi wahajan nari wa sharariha biyadihi an wajhihi. Naga wani kuma daga cikin al'ummata yana kare fuskarsa daga wato harshen wutan jahannama ta zo kamar ta kama fuskarsa, sai sa hannunsa tsakanin wutan da kuma fuskan. Faja'atu sadaqatuhu, sai sadakansa ta zo, fasara sitran ala wajhihi wa zillan ala ra'si, ta zama sutura ne daga fuskansa, ta tsare shi daga wuta, haka kuma ta zama inuwa gare shi, ta inuwantar da shi. Wa ra'aytu rajulan min ummati qad akhazathu az-zabaniya, na ga ɗaya daga cikin al'ummata mala'iku na wuta sun kama shi, min kulli makani, sun zo masa ta kowane fuska, ta kowane wuri, gaba da baya, sama da ƙasa. Faja'ahu amruhu bil ma'ruf wa nahyuhu anil munkar fastanqazahu min aydihim. Umurninsa sai umurnin shi da ma'ruf da abin da ake abu mai kyau, da haninsa daga abubuwan da ba su da kyau a duniya da yake yi na wa'azinsa, su ne suka zo suka cire shi daga hannayen wayannan zabaniya, kuma suka sa shi cikin mala'ikun rahma. Kuma na ga wani mutum daga ummata ya sunkuya akan gwiwarsa, da kwai hijabi tsakaninsa da Allah, yana so ya wuce ya sadu da Ubangiji, sai ya kasa, bai samu dama ba. Fa ja'a husnu khuluqihi, kyakkyawan halinsa na duniya ta zo ta kama hannunsa, sai ta sa shi a wurin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, Allah ya gafarta masa. Wa ra'aytu rajulan min ummati qad hawat sahifatahu min qibali shimalihi, wato na ga wani kuma daga cikin al'ummata takardan ayyukansa ta faɗi ta gefen hagunsa, ya kasa ɗauka ta, sai tsoronsa daga Allah ya zo ya ɗauki wannan takarda ya sa shi a hannun shi na dama. Kuma na ga wani mutum daga cikin al'ummata an auna ayyukansa, sai laifukansa suna so su rinjayi wato ayyukansa na alheri. To ja'atu afratuhu, yaransa waɗanda suka rasu, ladan da ya samu daga gare su nan ya sa ayyukansa na alheri sun rinjayi munanan ayyukansa, sai ya tsira. Wa ra'aytu rajulan min ummati, kuma na ga wani daga cikin al'ummata qa'iman ala shafiri jahannam, na gan shi yana tsaye a bakin jahannama, akan jahannama, kamar zai faɗi a cikinta. Fa ja'ahu wajaluhu min Allah, sai wato tsoronsa daga Allah, kullum yana tunanin wato azabar Allah, sai ƙara tsoro gare shi, ya zo ya cire shi daga wannan. Sai ya wuce ya shiga aljanna. Kuma na ga wani ɗaya daga cikin al'ummata ya faɗi ma a cikin wuta, amma bai isa inda take ba, ya da ya faɗi kamar zai ke faɗa cikin wuta. Faja'atu dumu'uhu, sai hawayensa suka zo waɗanda ya yi su lokacin da in ya tuna lamarin Allah duniya yana kuka, to na tsoron Allah ɗin da yake yi su a duniya, Allah Ubangiji ya kawo waɗannan sun cire shi daga wuta. Kuma na ga wani daga cikin al'ummata yana tsaye a kan sirati, yana rawa da kamar yadda kaban an aje ta fuskar iska tana rawa, shi ma jikin shi yana rawa haka. Faja'a husnu zannihi billahi, sai kyakkyawan zatonsa da Allah ɗin ya zo, sai ya tabbata kan sirati, ya wuce lafiya. Wa ra'aytu rajulan min ummati ala sirati, na ga wani daga cikin al'ummata yana kan sirati, yana tafiya a bisa gwiwansa, wani lokaci ya faɗi, wani lokaci ya tashi.
Salatinsa ga annabi ta zo masa, ta kama hannunsa, ta tsayar da shi akan sirati, ya tabbatar da kafafunsa, ya fara tafiya har ya ƙetare lami lafiya. Wa ra'aytu rajulan min ummati intaha ila abwabil janna, na ga ɗaya daga cikin al'umma na kuma ya zo har kofan aljanna. Fa ghulqat al abwab dun, sai aka rurrufe kofofi, ba bar shi ya shiga ba. Fa ja'atu shahadat an la ilaha illa Allah fa fatahat lahu al abwaba wa adkhalathu aljanna. Sai na ga shaidar la ilaha illallah da ya faɗe ta a duniya ɗin ta zo ta sa an buɗe masa ƙofofin aljanna har ya shiga aljanna. To wannan ru'ya, duk abubuwan nan ana so musulmi ya kwatantu da su, ya aikata irin waɗannan abubuwan da aka ambata ɗin nan, wato ya zama waɗannan shaidu ne kuma a wasu ne waɗanda za su yi mishi ceto, za su yi mishi amfani gobe a lahira. Abin nufi dai waɗannan abubuwa Allah ya yarda da su, annabi ya yarda da su, kuma annabi ya zo da su. Idan mutum yana aikata irin waɗannan abubuwa, to duk wahalar lahira dai za ta gushe, mutum zai tsira kuma ya sadu da ubangijinsa lami lafiya.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Baka ga waɗanda suka sauya wato ni'imomin da Allah ya ba su ɗin, maimakon su gode ma Allah a kansu, ba su yi godiya ba, ba su gode ma waɗannan ni'imomi ba. Waɗannan baka gansu ba, Allah ya ɓatar da lamarinsu kuma ya halakar da su. Wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma sun sa jama'a waɗanda sun bi su akan halayensu ɗin nan sun suna su cikin azab da gidan azaba, wato ita wutan jahannama.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Wutan jahannama cikinta ana ƙone su kuma suna zama a cikinta. Wa bisal qarar, tir da wannan wato wurin zama.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Sun sanya wa Allah tabaraka wa ta'ala gumaka don su ɓatar da mutane, su cire mutane daga hanyar Allah, su sa su hanyar shaiɗan.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Ce musu tamatta'u, ku ji daɗin ku na duniya kaɗan na lokaci ƙanƙani, fa inna masirakum, haƙiƙa makomanku, ila nari, zuwa wuta ne gobe a lahira.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Li'ibadi allazina amanu, ka gaya muminai, ya Muhammadu, ka gaya muminai cewa su tsaida sallah, su tsaida salloli duka, a yi su daidai da sharuɗansu a lokutansu, kuma a nufi Allah da su, a nufi bautawa Allah da su, kaɗaita shi cikin yin su. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su yi ciyar daga abin da muka arzuta su da shi, wato na zakka, a fidda zakka, in kuma na sadaka na tatawwu, sai su yi sadaka ga waɗanda ba su da shi. A yi wannan abu sirran wa alaniyatan, ko a ɓoye ko a bayyane, min qabli an yati, gabanin kada, wato a yi wannan tun gabanin wannan ranar da babu saye da sayarwa a cikinta, babu kuma abota da wani a cikinta, babu wani saye da sayarwa da za ta tsirar da mutum, ko kuma abota da wani mutum wanda zai yi maka shafa akwai maka nan banda annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine dai ma'ana, wato lalle mutum muminai su tsayi da sallah, sannan kuma su yi ciyarwa ta hanyar fidda zakka ko kuma sadaka haka fi sabilillahi, ko kuma yin kyauta ga mutane, sirran wa alani, a ɓoye da kuma a bayyane. Min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wala khilal, tun gabanin ranar ƙiyama wanda babu wani ciniki da za ta amfani mutum a ciki, babu wani abota da wani kuma zai amfani mutum, muddin bai je da ayyukan da Allah ya aza masa a nan duniya ta hanyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah shine mahalicin sammai da ƙasa, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa.
Wa anzala minas samai, kuma ya saukar muku daga sama, ma'an, ruwa, fa akhraja bihi minas samarati, ya tsirar da shi daga 'ya'yan itatuwa abin da kuna arzuta kanku da shi ko kuma kuna ci. Rizqan lakum, saboda ya zama arziki gare ku.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Kuma ya fore muku jiragen ruwa suna ta gudana a cikin tekuna da koguna da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala.
وسخر لكم الأنهار.
Kuma ya fore muku koguna ko ƙoramu, kuna amfani da abin da yake cikinsu, kayan zina da kuma abinci, abin nan, kifaye da sauran abin da kuke samu daga cikin waɗannan tekuna.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Kuma ya fore muku rana da wata kullum, wannan in ya wuce wannan yana zuwa a lokutan su ɗin, kuna lokacin rana ma kuna wani amfani, lokacin wata ma yana muku wani amfani.
وسخر لكم الليل والنهار.
Kuma ya fore muku dare da rana, da dare sai ku huta, da rana kuma ku yi aikin abin da zai amfane ku.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Allah da ya halicci sammai da ƙasa ɗin nan ya ba ku daga duk abin da kun nema daga gare shi, ko kuma kullum yana ba ku idan kun roƙe shi, yana ba ku daga abin da kun roƙe shi tun abin da zai biya buƙatan ku.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
In kun lissafa kun ce za ku ƙidaya wato ni'imomin Allah da ya saukar muku, ba za ku iya ku lissafa su ba saboda yawansu.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Sai dai kafiri daga cikin 'yan adam zalimi ne ga kanshi, sannan kuma mara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala kan waɗannan ni'imominsa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya zo Masar, sarkin Masar ya bashi Hajara baiwa gare shi, to ita ce uwar Ismaila. To da ta zo tana aiki wa Sarra matan shi, kullum ita tana ƙara kyau, ita Sarra kuma tana ƙara kishi, ba ta son ta. To ta matsa mishi dai, a ƙarshe ya ƙaurar da ita, wato ta sa har ma ta sa ta fuffuda mata abin hancinta da kunnuwanta don ta maida ta mummuna a idon Sayyidina Ibrahim. Amma ta je kasuwa kuma ta samu wata tsohuwa, sai ta sa masa kayayyakin abun ababen ado a hanci da kuma kunne, sai ta ƙara kyau a idon Sayyidina Ibrahim. Sai ta matsa Sayyidina Ibrahim, sai ya gabatar da kukansa ga Allah, ya nuna masa yadda zai kuɓutar da wato lamarin gidan shi nan daga rikicewa. Shi ne ya ce masa, ka kai wannan baiwar ka, ka kai ta abin nan Makka, inda gidan Ka'aba da a can mala'iku sun gina shi, yana nan, alamunsa suna nan, alamunsa suna nan, amma ya rushe. To a nan ka kai ta ka ajiye ta, ka jira abin da Allah kuma zai yi. To shi ne dai ya ɗauki, kafin ya kai shi ta yi ciki ita Hajara, sai ta haifi Sayyidina Ismail. Ta zo da shi ƙarami, sai ya kawo su fili wurin Makkan nan ya ajiye su. To sai daga nan Allah Ubangiji yana da buhun dabino gare ta da kuma abin nan ruwa a cikin kamar randa dai a cikin ruwa, shi ma yana kusa da ita, wato a cikin dai abin da mai yake ce sin zai zama sarka ne. To shi ne ya je ajiye su, ya ajiye ta wannan wuri ba kowa tare da ita. Da ya tafi ya ajiye ta zai koma, sai ta kira shi, ya Ibrahim, Allah ne ya umarce ka ka kawo wannan wuri? Ya ce mata, Allah ne ya ce in kawo ku nan. Ta ce, to Allah ba zai halakar da mu ba, wato tun da shi ne ya ce ka kawo mu nan, lalle mu za mu tsira insha Allah, zai tsira da ba zai bar mu mu halaka ba. To sai Ibrahim ya koma, tana nan Ismail ya yi girma. To Har yana zuwa yana tafiya yana zuwa har aka ce ƙarshe ya yi mafarki cewa zai yanka shi ma. Allah Ubangiji ya ce ya gaya masa to ka yanka shi ba, ya kwantar da shi yana so yanka shi. Allah ya fansar da shi da rago wanda shi ne muke yanka a layya. Duk sun ta ya zama sunna gare mu mu musulmi. To waɗannan duk dai na kawo su ne saboda nuna inda shi Ismaila yake, don an ka ambaci Makka nan, to abun zai shafi Sayyidina Ismail. Wa iz qala Ibrahim, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake, rabbi ij'al hadha albalada aminan, ya Ubangiji ina roƙonka ka maida ko ka sanya wannan gari ta zama amintacciya ce, wannan ƙasa ya zama amintacce ne. Wa jununi wa baniya an na'budu al-asnam, kuma ka tsirar da ni da zuri'ata duka ga bauta gumaka. Annabi ko yana daga cikin zuri'arsa ne, yana da cikin jikokinsa.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya Ubangiji, gumakan nan sun batar da mutane da yawa daga tafarkinka. To ina so ka tsirar da ni da ‘ya'yana da zuri'ata da duk waɗanda suna tare da su daga bauta musu.
فمن تبعني فإنه مني.
Duk wanda ya bi ni akan addinin da na zo da shi daga gare ka, to wannan yana daga cikin jikina ne, ba bambanci tsakanina da shi, ni da shi duk ɗaya ne.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Wanda ya yi taurin kai ya rabu da mu ya saba maka kuwa, ya Ubangiji, kai mai wato ina roƙonka ka gafarta masa, kai mai gafara ne, mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ga bayinka, to ka rahamce shi ka gafarta masa. Wannan addu'a Allah ya karɓa daga bakin Annabi Ibrahim gare mu duka. Duk daga cikin zuri'arsa wanda ya yi saɓo, to ya roƙi Allah ya gafarta masa, wato ya yafe masa.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya Ubangijinmu, ni na zaunar da wasu daga cikin iyalaina a jeji, a jejin nan na Makka, inda ba wani gona, ba komai a kusa da ɗakinka abun girmamawa wanda aka ka girmama shi. Na ajiye su can, ya Ubangiji ka kula da su.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم.
Ya Ubangiji, na ajiye su a can saboda su tsaye da sallah, wato su riƙe addini. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ina roƙonka ya Ubangiji, ka sa mutane su tausasa musu daga ko'ina ko'ina, su zo musu da abin da zai amfane su. Minan na tahwi ilaihim, wato zukatan su karkata zuwa wurinsu da alheri. Warzuqhum min ath-thamarati, kuma ka amfane su wato daga 'ya'yan itatuwa duk da su fruit da sauransu, la'allahum yashkurun, saboda su gode maka ya Ubangiji. Ya roƙi Allah ya mai da maka wurin tara waɗannan abubuwa duka daga sasanni daban-daban na duniya, a kawo musu waɗannan abubuwa, ko da shi a lokacin babu wani alamar noma ma ko hanyar noma ma a ƙasar Makka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ya Ubangiji, kai ka san duk abin da muna ɓoyewa da abin da muna bayyana shi na ayyukanmu, duk kai ka sani.
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Ba abin da zai ɓoyuwa ga Allah cikin ƙasa ko kuma a cikin sama. Duk dai abubuwan da suna faruwa suna nan a gabansa, shi yana ganin su kuma shi ya san su kuma shi ne ya ƙaddara su.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Na gode wa Allah wanda ya bani bayan na yi girma, shekaru sun wa shekaruna sun ƙaru, wato na zo ƙarshen nan shekaruna, wanda ya bani Ismaila wa Ishaq. Ina gode wa Allah akan ni'man nan na bani ɗa Ismaila shine babba da kuma Ishaqa ƙanin shi.
إن ربي لسميع الدعاء.
Dama Ubangiji na yana daga cikin sufofinsa karɓar addu'an bayinsa, to Allah ya karɓi addu'an da na yi.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Ya Ubangiji, ka sanya ni daga cikin waɗanda suna tsaye da sallah, haka kuma ka sanya wasu daga zuri'ata su ma su tsaye da sallah.
ربنا وتقبل دعاء.
Ya Ubangiji, ka karɓi addu'an da na yi, ka karɓi addu'a na, ka amfani duk zuri'ata da wannan addu'a.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Rabbana ighfir li, ya Ubangiji na, ya Ubangijinmu, ka gafarta mini, kuma ka gafarta ma iyayena, kuma ka gafarta dukkan muminai ranar da hisabi zai fara, ko kuma ranar hisabi, wato ranar kiyama. An tara mutane za a yi musu hisabi, to ka gafarta ma waɗannan duka. To wannan addu'a da ya yi wa iyayensa, ya yi ne kafin a hana shi, kafin a nuna masa halin baban shi, shi ne ya yi addu'a. Amma daga baya sai ya dawo ya gane, sai ya bar shi, bai sake yi mishi addu'a ba.
Masha Allah. Wannan ɗan uwa ya aiko cewa kamar yadda ya tabbata a Ƙur'ani da sunna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa duka.
Haka wannan tabbatacce ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi khatamun nabiyyin ne, Allah ya tabbatar cikin Qur'ani, kuma shi annabi ma haka ya faɗa, kuma da shi haka mun yi imani, kuma muna kan wannan har kiyama ta tashi.
Ya ce abin da yake ɗan rikitarwa cewa a ƙarshen zamani Annabi Isa zai sauka. To in Annabi Isa ya zo, zai zo a matsayinsa na annabi ne da saƙonsa daban wanda yake da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ya zo shi ma zai bi shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
A'a, zai sauka da sauka kamar shi annabi ne na da, kuma zai sauka saboda Allah ya jinkirtar da saukansa saboda ya zo ya tabbatar ma waɗanda suna ce cewa mutanen zamanin shi sun kashe shi kaza kaza ɗin nan, don a kawar da wannan zato, a tabbatar cewa har yanzu shi bai mutu ba, yana nan sama, Allah kuma zai saukar da shi. Ya yi kusan mutuwa, zai mutu a ƙasa kamar yadda 'yan uwansa annabawa duk sun mutu a nan ƙasa, kuma duk bani Adam a ƙasa za su mutu. To wannan shine abin da zai faru. Ba wai shi Annabi Isa zai zo da wata shari'a ko ya zo ya kafa wata al'umma ba, a'a. Har ma da aka ce masa yi sallar magriba da jama'ar musulmi, a lokacin ya ce a'a, Mahadi ya yi musu sallah, shi ba zai limanci wannan al'umma ba, limamanta da mabiyanta duk suna cikinta. Saboda haka Annabi Isa ba zai zo akan wani sabon da zo wata sabon risala ko sabon annabci, a'a, ba haka ba. Zai zo ne akan wato ya tabbatar ma waɗancan shi har yanzu bai mutu ba, yanzu ne zai jira kuma ya yi 40, shekaru 40 kuma sai ya mutu. Wato shi ne dai abin da zai faru.
Sai na huɗu dai, cewa ko hikima na jinkirta Annabi Isa sai ƙarshen zamani zai zo.
Shi ne dai wato ƙarshenta don ya tabbatar ma mabiyansa cewa shi ba Allah ba ne. Ya nuna musu cewa abin da suna yi kuma wayannan abubuwa na da suke yi na dan maida shi shi Allah ta uku ne ko kuma shi ɗa ne na Allah, shi duk zai zo ya kawar da wannan. Waɗanda sun yi imani da shi sai a sa su daga al'ummarsa, waɗanda kuma cikinsu ba su yi imani da shi ba sai a kafirtar da su, a halakar da su a cikin kafirci. To shi ne dai hikiman da zai zo da ita. Amin ya rab. Bismillahir Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم.